Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da zuwa cikin wannan tashar tamu ta Al'amarin Duniya TV. A yau a cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku, za mu fara kawo muku wani sabon labari mai suna Sanadin Hoto. Littafin Sanadin Hoto Hassana ɗan Larabawa ce ta rubuta shi, wanda ni Anti Mimi zan gabatar. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Littafin Sanadin Hoto labari ne mai cike da tsabtatacciyar soyayya wadda aka gina ta tun daga yarinta. Dab da burin masoyan zai cika, kaddara ta afkawa masoyan dalilin Sanadin Hoto. Ku biyo mu domin sanin shin kaddarar tasu ta kai su ga auren juna ko kuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaune nake akan katuwar darduma ni da Yaya Abbas a farfajiyar gidanmu. Karatu yake koya min, littafin maths ne a gabana. Gaba ɗaya kai na a ɗaure yake saboda ba fahimta nake ba. Kowa ya san yadda maths ba shi da farin jini a gun mutane da dama, to ni ma hakan take a guna. Yayin da Yaya Abbas ya dage akan sai na koya, shi yasa yake min bitar sa a gida in mun samu time. Mun yi zaman kusan minti 30 amma ban gane ba, har ya gaji ya ɗago daradaran idanuwansa masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali ya dube ni. Ya ce, "Mai Safa," cikin ƙayatacciyar muryarsa mai daɗin sauraro. Na ɗago kaina na kalle sa. Kallon da na ga yana min ne yasa ni saurin sunkuyar da kaina, ban shirya ba. Yatsun hannuna na ji ya kama ya matsa min su, nan kuwa na ji ɗan zafi, hakan yasa na ɗan yi ƙara tare da shagwaba fuska na. Na dube shi na ce, "Yaya Abbas, akwai zafi fa." Shan kunu yayi ya ce, "Ai da ma so nake ki ji zafin. Tun ɗazu muke abu ɗaya kin ƙi mai da hankali ki gane, sai wahala muke yi. Menene haka ne, Mai Safa?" Na ce, "To ai ni bana son maths ɗin ne, da ma ka ƙyale ni please." Cikin zaro ido ya ce, "Impossible, an taɓa ƙyale karatu dama? Malama, in zaki mai da hankali ki koya tam, in ba haka ba kuma Allah za mu ɓata da ke, zan daina zama da ke ina siya miki sweet da ice cream." Ai Safa na jin haka tuni ido ya kwalkwali, hawaye ya zuraro akan kyakkyawar baby face nata. Cikin shagwaba ta ce, "Sorry Yaya Abbas ɗina, na daina." Ganin hawayen fuskanta nan da nan sai jikinsa ya yi sanyi. A duniyar nan ba abin da ya tsana irin bacin ran faɗinsa. Hannu ya kai ya goge mata hawayen ya ce, "Ya wuce, amma ki mai da hankali kan karatu, shine gatanki a gaba. Ina son ganin nan gaba kin zama wata babbar mace mai kima, kin ji Mai Safa?" Cikin murya na jinjina kaina na ce, "Insha Allah zan yi karatu yayana, har sai ka ce ya isa haka." Ya yi min wani sumamman murmushi har kyakkyawan haƙoransa suka bayyana. Ya ce, "Good girl, ina alfahari da ke." Ya faɗa yana mai jamin haɓata, sannan ya miƙe yana cewa, "Bari in je gidan mami, mami na jira na, za ta aike ni gun Anti Safiya." Na ce, "La, in ka je ka gaida min Mai Tima, ka ce ta taho min da abubuwan nan school gobe." Ya ce, "Wani abu ne?" Na ce, "Sirri ne." Ya min wani kallo ya ce, "Sirri ko? Ai shi kenan, tunda ba za a gaya min ba, na gode Mai Safa." Na yi murmushi na ce, "Zan gaya maka amma ba yau ba, kaji?" Na faɗa ina kallonsa. Ya jinjina kai yana faɗin, "Shi kenan, in ta yi tsami na ji, ai na san ba abin da kike ɓoye min, bari na je." Na ce, "Okay, ka gaida min da mami kafin da shigo." Ya ce, "To." Har ya juya ya fara tafiya. Na ce, "Yaya Abbas?" Ya juya a sukwane. Na ce, "Baka gaya min kalmar ƙarshe ba, za ka tafi ko ka manta ne?" Ƙura min ido yayi yana min kallon sama da ƙasa. Cikin kasalalliyar muryarsa ya ce min, "Kalmar tana miki daɗi ne?" Cikin kunya na sunkuyar da kaina ina murmushi na ce, "Yes." Ya yi murmushi har na jiyo sautinsa ya ce, "I love you, Mai Safa." Wani masifaffen daɗi ya kama ni. Cikin farin ciki na ɗago da kaina na kalle shi, na juya idanuwa na ce, "Me too, Yaya Abbas." Na juya na shige gida da gudu. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe za mu ci gaba da wannan labarin na Sanadin Hoto wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta sa. Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci.